Ƙiris fa ya rage ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wankin hula ya kai ta dare. Sai shigowar ɗan wasa Carlos Espi ya taimaka mata, inda ya zama jirgin ceto na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A wannan ɗan wasan abin kalla ne idan har an ba shi isasshen lokaci a ƙungiyar. Duba da irin yanda ya fara haskakawa ko a wasannin pre-season, ɗan wasan ya jefa ƙwallaye guda biyu, sannan kuma gashi wasansa na farko ya jefa ƙwallo ɗaya a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ɗan wasan ko a kakar bara a La Liga ya jefa ƙwallaye 11 ne daga wasanni 25 da ya fafata. Ɗan wasan yana da kyau wajen saka ƙwallo a raga, finisher ne na gaske. In ya one in one da gola, kusan sunan ƙwallon nan kwantacciya a raga. Sannan kuma idan aka sako ƙwallo ta sama, zai wuya ka ga ɗan wasan bai iya taɓa ƙwallo ba, kuma idan ya taɓa ta, ita ma ƙarshen wannan ƙwallon ta iya shiga raga. Amma ban san me yasa a wannan wasan har Jose Mourinho ya jinkiri wajen shigo da ɗan wasa Carlos Espi ba. Wasan nan ya ci a ce ɗan wasan ya shigo da wuri, amma canjin sai da aka kai kusan mintuna 77 zuwa da 8 zuwa wajen 80 sannan ya yi canji ma, kuma ƙwallon ta nuna akwai buƙatar a yi canji. Wannan ya so kai ƙungiyar wankin hula, ya so kai ta dare. Idan mun lura, damarmaki da yawa Kylian Mbappe ya zubar da damarmaki, duk da ya ƙoƙari, amma over work ɗin da wato Kylian Mbappe ya nuna a wasan ya sa ya dinga zubar da damarmakin da ake ganin ƙwallaye ne wanda idan a sunansa Kylian Mbappe sun zama kwantacci a cikin raga. Kylian Mbappe, idan kun kula da wasan nan, da cikin zaƙuwa ya buga wasan, kuma ya buga wasan da yunwar ganin cewa ya ɗora da cin ƙwallo kamar yadda ya faro a gasar cin kofin duniya. To amma wannan zaƙuwar ta sa ya dinga overwork ɗin da har ya dinga zubar da damarmakin da ya kamata. Kuma sannan idan muka kalli wasu matsaloli da suka faru a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda ya ci a ce tuntuni sun kashe wasan, akwai abubuwa ne guda uku daga ɓangare na da na kalla wanda ya taimaka. Na farko, kamar yadda na fara faɗa, rashin yin canji da wuri ya taɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na ganin cewa sun samu nasara. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi shot guda 21, shot on target wajen guda shida ta idan ban manta ba zuwa bakwai haka ta yi wannan shot on target daga cikin guda shot guda 21 da ta fafata. Wannan ya nuna ma cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi ƙoƙari wajen kai hare-hare. Sannan kuma possession ma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana da kaso sama da 60 a possession ɗin da ta na mallakar ƙwallo da mamaye filin wasa. Duk da cewa ita ma ƙungiyar ta Espanyol bata nuna tsoro ba, ta fito ta buga ƙwallon yadda ya kamata, kuma sun yi ƙwarin ƙwallon nan ta sari kanoki a tuwo abin nan. Amma dai baya ga rashin canji da wuri da Jose Mourinho ya yi wanda ya so ya jiƙa masa aiki, ina ganin Kylian Mbappe shi ma ya overwork. Sannan kuma ɗan wasa Vinicius Junior, gaskiya shi ma kamar abubuwan sun ɗan taɓarɓare masa tun daga lokacin da aka fara pre-season zuwa yanzu. Za ga cikakken yanka Kylian wannan ɗan wasa Vinicius Junior yana rasa irin wannan damarmakin yin yanka one on one yanzu, abin da aka san cewa idan ya karo da kai da gaba ɗaya kawai ka zama hanya. To wannan ya bada gudunmawa. Sannan rashin dawowar waɗannan ɗan wasan, muna ganin cewar za a iya samun ingantaccen canji na dawowa a dinga taimakawa 'yan baya a karawa, musamman ma ake ganin cewa Vinicius Junior da Kylian Mbappe su kansu su tabbata da cewa ba su da irin wannan taimakawa 'yan baya a dawo a tare a raka tare da su, wanda kusan wannan yana ɗaya daga cikin abin da ma ya haddasa faɗa tsakaninsu da Xabi Alonso. To amma ƙarƙashin Mourinho ana ganin wannan abin zai sauya. To a wannan wasan na farko abin da ya har yanzu bai ɗan sauya ba, ba za mu yi saurin yin alƙalanci ba daga wannan wasan na farko da aka buga. Sannan matsala ta biyu, yadda Kylian Mbappe yake zuwa yake haɗewa da ɓangaren wato ɗan wasa Vinicius Junior. Wani lokacin in an tafi attacking, zaka ga cewa gudu suke tare da shi da Vinicius Junior, kusan ma kamar za ka ga cewa wai zuwa wani ne zai je ya tare, kuma Kylian Mbappe idan yana ɗauke da ƙwallon kamar shine zai Vinicius Junior zai tafi, kamar shine zai taro Kylian Mbappe. Yana zuwa yana haɗewa. Da Mourinho ya kalli cewar Vinicius Junior kamar ya gaza bayar da abin da ake buƙata, to sai ya canjin sa, in ya so Kylian Mbappe ya dawo wajen Carlos Espi kuma ya zo ya danne wato gaban. To da tun da wuri in yi wannan, bana tunanin cewa wannan zai kai wato wankin hular zai nemi ma kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dare. Sannan abu ne mai kyau, ba wai bai iya ba, Arda Güler ya buga ƙwallon da kyau kuma ya yi abubuwan da ya kamata, amma buɗe shi a cikin wasan kamar babu buƙatar a buɗe shi. Ya kamata ko da dai Diomande wasansa ne na farko a hukumance da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, to ina ganin ya ci a fara da shi, domin shigo da Arda Güler tsakiyar filin zai fi bawa ɗan wasan damar, kusan ɗan wasa ne mai ƙirƙira da kuma zara ƙwallon yadda ya kamata, to da zai fi bashi damar zazzare ƙwallon yadda ya kamata. Sannan matsala ta gaba, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid har yanzu ta nuna cewa babu defensive midfielder wanda zai riƙe ƙwallo ko kuma wanda zai taimaka ya rage pressure ga 'yan wasannin tsakiya su yi abin da suka ga dama, 'yan wasannin gaba su yi sharafin su. Wannan a cikin kara wannan shi ma ya ɗan taɓa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato A Real Madrid a yanayin yadda aka buga wasan. Amma sai dai ba za ka ce Real Madrid ba su yi ƙoƙari ba. Kuma sannan ya yi wuri yanzu ka alƙalanci yanayin yadda 'yan wasannin suka buga. Yan Diomande da ya shigo dai ya nuna iya abin da zai iya yi. Kylian Mbappe ma ya iya nasa. Carlos Espi dai ya nuna bajintarsa. Bernardo Silva ya buga ƙwallon da zai buga. Jude Bellingham dama shi ya fi kowa mamaye a tsakiya, ya buga ƙwallo wanda har ya sa ya tafi da man of the match. Idan aka duba ƙirƙirarsa, ya buga dogayen ƙwallaye wanda aka kai, wanda ya kai su, wato wanda ake so su je inda ya tura su kuma sun je. Sannan ɗan wasan ya taɓa ƙwallo sau kusan 59, ya yi daidaiton passing fiye da kusan kowa. Ɗan wasan da ya yi recovery, sannan ɗan wasan ya tara ƙwallo, ya yi duel na ƙwatar kokowar ƙwatar ƙwallo kusan fiye da kowa. Wannan yasa ɗan wasan ya tafi da man of the match. Sannan Mourinho ya ci gaba da yin nasara a wasanninsa na farko a matsayin sabuwar ƙungiya ko farkon kaka da ya fara, inda ya buga wasanni 19, ya yi nasara 19, ya yi canjaras guda tara, ya yi rashin nasara guda biyu. Jude Bellingham ya jefa ƙwallo wanda ya sa ya ci gaba da abin da ya faro tun daga gasar cin kofin duniya. Kuma wannan ƙwallon da Jude Bellingham ya jefa shi ma ya shiga tarihin zama 'yan wasannin da suka jefa ƙwallo a wasan farko na buɗe kaka a gasar La Liga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayan irin su Gareth Bale, irin su Benzema, irin su 'yan wasanni dai da dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kuma ya bi sahun Carvalho wanda ya jefa ƙwallo ta farko a matsayin a ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho, wanda Carvalho ya jefa ƙwallo a minti na 40 da ɗoriya a ragar Osasuna a ƙarƙashin jagorancin Jose Mourinho, wasansa kusan na farko. Sai yanzu da kuma ƙwallo ta biyu, kamar yadda na faɗa, Carlos Espi ne ya ceci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a minti na 89 da minti da sakanni 54, wanda zamu iya cewa kawai minti na 90. A wannan shine karo na farko a tarihi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta jefa ƙwallo a mintin ƙarshe a wasa na farko na buɗe gasar La Liga tun bayan wanda Raul ya yi a shekarar 1999, wanda Raul ɗin ya jefa ƙwallo a minti na 90 da ƙarin minti 3. Ya jefa wannan ƙwallon ne a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca, wanda ya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid nasara sai a wannan wasan. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta wato tafi da 'yan wasanninta, ya kuma nasarar da za su ɗora, da kuma yadda irin yadda za mu ga yadda Mourinho zai kalli irin wasan da suka buga na farko da kuma yanayin gyare-gyaren da zai yi a wasa na gaba, da wani 'yan wasanni zai dinga farawa. Mun ga Cucurella a benci, daga baya ya shigo. Mun ga Dumfries ya fara, sannan Trent Alexander Arnold daga baya ya shigo, Yan Diomande ya shigo daga baya, da sauran wasu 'yan wasanni da suka shigo daga baya a cikin wannan karawa. Amma me ya fi ɗaukar hankalinku a wannan fafatawa ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan farko? Sannan wani ɗan wasa ne ya fi yin bajinta? Menene kuke ganin har yanzu matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid?